Gaskiya abin ya bani mamaki don ban taɓa tsammanin za ka zo ka gani.
Ai ba ki ji daɗin da na ji ba, wallahi ba ki ji daɗi da ya gobe ni ba da kika gaya min kina da juna biyu. Ai shi ne kamar ma in zo zuwa yi zuwa ta take to bari da iya guri.
Na ɗauka aikinka ba zai baka ba.
Haba, ake ce ki yawan damun kanki. Ai shi ba yawan a ce wai ana tare ko da yaushe ko a duk ya ba shi ba ne, ba shi ba ne rabo ko yaya kalilan sai ki ga Allah ya kwasance, sai ki ga Allah ya tsaga rabon. Yanzu ba gashi ba, alhamdulillah, ga juna biyu nan kina da shi. Ke dai mu ta addu'a dai Allah ya sauke ki lafiya kawai. Yanzu ma ce tagwaye ki ga ya uku wallahi. Allah zargi Samira.
A gaskiya na ji daɗin ganin ka, Nafi'u. Ko da yake lokaci da dama kakan shigo ba ka samun zuwa mu gaisa. Amma duk da haka Nafi'u, ina samun saƙo wajen Samira. Saboda haka alhamdulillahi, na gode, na gode, Allah ya muku albarka. Allah sa ku gama lafiya. Yawwa. Ke kuma gaskiya ki bi mijinki sau da ƙafa. A kalma an ce aljannan mace tana tafin mijinta. Ki bi mijinki, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muke ni da mamanki a garin nan ba a taɓa jin wani abu ya faru ba na rashin kirki, to ke ma kar in ji kar in gani. Allah sa ku gama lafiya. Na gode.
Komai baba, ai wa kai ne. Kuma ka san ni yanayin aikin nawa ne, wallahi wani sa'in na samu hutun in na zo ƙwararrun lokaci suke bani, saboda haka shi yasa zan zo in koma ba tare da kun sani ba. Amma dai ba wani abu, kakku damu da Allah.
To ai haka al'amarin yake. Kamata yi mutum duk inda yake aka ɗaukai da muhimmanci to ya tsara aiki. Yawwa. Alhamdulillah.
Yanzu dai ina fatan ba ta.
A'a. To shi al'amarin da ka saba yi in ba ka yi ba ba ka jin daɗi. Allah saka da alheri.
Yanzu dai ina fatan ba ta yi maka wannan ƙorafin na cewa za ta bi ka. Dan sai da na shiga cikin idanun ta tukun. Na ci mata ka san halinta.
A yanzu ta daina, alhamdulillah, yanzu ai ta fahimci inda ma aka dosa yanzu.
A ce mutum bai rage ka da komi ba, da kai da danginka da iyayenka ba abin da baya yi muku. Sannan kuma a ce ka nemi wannan halin banza, ai ba zai yiwu ba. Banda ma 'ya'yan zamani, Lagos ai ba wurin zuwan ki ba ne ba. Ki je ki zanna, kwamma ki zanna cikin danginki, ki haihu tare da danginki. Ka gani in kika haihu tare da danginki su taimake ki su yi maki suna ai komi cikin yan uwanki. Ba ya hiye maki ba. Koko malam.
Kwarai kuwa.
Ha.
A'a haba. Allah ya muku albarka. Allah sa a gama lafiya. Mun gode.
To Samira, in kin gama da su ina cikin mota na jiran ki.
Ha, ai yanzu za ta zo ba wani. To shikenan. To madalla, Allah saka da alheri. To ke gashi kya ci gyada.
Ba na so, ni sabo nake so.
Eh?
Ba ki so? Ba ki son tsohuwa?
Ba ki son tsohuwa kuɗi?
Ke ba tsohuwar ba ce?
To sai ki je ki samu manajan banki. Ni tsofaffin kuɗin da samu na saba kashewa. Haki wai hakin baki abu ki ce ba kya so. Ba kya son tsoho.
Ai ni gaba ta kai ni. Na gode.
To bari mu mai da abina.
Mijina.
A to.
Lahiya.
Shikenan.
Yawwa, wai hawa su sai ka bi a hankali domin ta sha kuɗa. Allah bai gata. Yawwa.
Ba ta min yadda nake so ba. So nake kai mata washin da koda itace aka sara za ta raba gida biyu a take.
Wannan washin bai ba? Me yasa ke to ta kai biyu sosai fiye da haka? Ko itace zaka sara? Kuma na kai baka kama da yan daba ba. Ban san a ce mutum zaka je ka sara da ita.
Abin da za a sara da wannan takobin itace ma ya fi shi hankali. Don haka ka wasa min kamar yadda na buƙata.
Gaskiya ni ya kai washin da zan iya yi kenan.
To in dai aikin kuɗi kake yi, ina so ka ƙara wasa ma. Ni kuma zan baka ko nawa kake buƙata.
Ai, ashe ban taɓa nan gefen ba ne. A'a, goge wannan. Amma illa bai. A in ya wuce haka abin ya ɓaci.
Ai so nake ta ɓaci.
Allah so.
Aikin kuɗi kake kuma kai min na biya ka. Na gode.
Mun gode. A'a. Ba abin arziki.
Amma mai gida, wannan ya mun kama da ɗan daba fa.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Wannan kana ga jisar da ke cikin shi. Kayan ɗan daba ne fa za a ga da alamar yankan nan. Ɗaya ko biyu a jikin shi. Amma nan ko ɗaya babu wata alama jikin shi ta dabanci.
Amma mai gida, kai baka iya gane mahaukaci ne ko mai hankali?
Ba zan iya ba. Ai kai zaka iya gane mahaukaci, zaka iya gane mai hankali. Saboda shekara ka 5 a daure da turu. Shekara ka nawa kana wannan goge-gogen banzan? In ban da goge tsatsan nan me ka iya? Me ka iya? Nan banza mutumin wofi. Kullum ana gaya maka abu baka ji. Sai an fara magana ka fi kowa imani. Eh? Min kamar shiru. Sha sha sha. Je ka nemi canji. Ka ci doya ₦50. Salon ka sa nama guda. Kaman 950 daidai. Kuma kai za ka riƙe wannan zuwa kwana wata ɗaya to. Kullum ₦50 50. In imani ne yanzu tun da safe nawa muka samu? ₦150 ce kuma tana wurinka.
Ka yi haƙuri.
Ni ma zan je wurin mai shinkafa. In ka dawo ka tsara kayan.
Me kake duba a wayana?
Hotuna nake kallo. Wace ce wannan?
Ƙanwata ce, ko kuma in ce ƙanwar mijina ne. Wai an kawo ta ne don ta dinga ɗebe min kewan mijina.
Kai mutum ne na gaskiya, yarinyar nan ta haɗu. Na ka samu wannan yarinyar ne haka?
Ƙanwar mijin Samira ne. Wai nan wai an kawo ta ne wai ita ce za ta riƙa ɗebe wa Samira kewa. Ni kuma ina kallon hotuna a cikin wayar ta kawai na hango yarinyar gaya ma ina duba number ta gaya min sunanta dama sai na ga number ta sai na ɗauko yanzu haka na samo ta a WhatsApp ma za a fara.
Kai gaskiya mutum na ka zama ciki. Ka samu kawai sai dai shikenan.
Ai san makal.
A'a ba kai dai din ne. Ka san irin nawa.
Gaskiya ne. Ah. Allah ya taya ma.
To ina ya je ne haka? Ni bai taɓa kashe wayan shayi ya daɗe ya jima irin wannan ba. Lafiya kuwa?
Kai. Oh, God.
Ke, me yake damun ki kake dariya kamar wata mai sabon hauka?
Bari kawai anti, wani mutum ne na haɗu da shi a WhatsApp. Ya iya ban dariya. Tun da nake a rayuwana ban taɓa yin chatting da na ji daɗin shi ba kamar yau.
Au, da dai dukkan alamu kamar dai kin samu wanda ranki yake so.
Haba anti, daga chatting, ai ba cewa yake yana so na ba.
Ai da ko ya ce yana so na ai sai ya zo mun na gan shi, sai ya zo mun da cikakken siffofinsa sannan zan amince.
Kin ga, ni ki nuna min hotonsa. Ni kuma ne miki alƙawarin zan siffanta miki kowaye shi tun daga ɗan yatsan ƙafansa har zuwa tsakiyan kansa.
Kin ga ya iya sa hotonsa a DP. Wai shi mai ƙiba ne sosai, size ɗin DP kumatunsa kawai zai iya ɗauka. So, hoton wani zaki ne ya sa a DP. Kawai anti, wannan mutumin tun da na haɗu da shi, dariya kawai yake bani.
Ke dai Allah ya raba ki da sharrin in social network, kadai can wani ke yaudaran ki.
Amin. Ya aka yi yaya kashe waya yau? Na ga tun ɗazu kike ta kiran shi bai ba ki samun shi.
Wallahi in gaya miki tun safe nake ta kiran wayan sai ya ƙi shiga. To ni na san bai taɓa kashe wayansa har ya kai wa haka ba. Ga dai dukkan alamu dai ina ga kwana zaki kina chatting.
Anti, ya kasa bari na, ni ma na kasa barin sa. Idan na ajiye wayan sai in ji saƙo ya shiga. Ni kuma sai in ce bari in yi reply.
To abin naku gaskiya ba kaɗan ba.
Ni ya kasa bari na man je in cire kayan nan in sa kayan bacci in kwanta don na gaji wallahi.
Haba Samira. Ke kina ganin hakan ya dace? Da kayan ciki a jikin irin wannan kina zuwa wajena? Ai ba daidai ba ne. Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ki haƙuri kawai, idan Allah ya sauke ki lafiya. In kika ɗan samu ɗan watanni haka kika murmure, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma dai gaskiya yanzu ki haƙuri.
Har kana maganin dacewa? Ai duk abin da muke. Ai baya cikin hanyar dacewa alaƙa ta da kai. Bai kamata a ce ka dinga ɗaukan shi kana haɗa shi da wannan hanyar ba. Ni ganin ka nake son nai, kawai ka gaya min inda zan ganka in zo in same ka.
Gaskiya ba za ki ganni ba. Kuma ba zan ɓoye miki ba, daga yau ba za ki sake samun wannan layin ba. Dama ba layin da nake amfani da shi ba ne. Layi ne da na siya kawai saboda ki na wucin gadi. Don haka ba za ki sake ji na ba sai nan da wata 5 ko 6. Kin ga kafin nan kin haihu, dan har yayi wayo kin dan murmure. Sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma dai for now, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri gaskiya. Sai an jima.
Nabil, Nabil, tsaya ka ji, ka tsaya ka saurare ni. Don Allah ka kashe min waya. Nabil, Nabil. Na ɗauka ai.